Yaro da Kuɗi, littafi na 24. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 24, yayin da littafin da gabata, littafi na 23, muka dakata daidai inda faɗi sharaɗin ina jinki. Yana yi yana wasa da gashin kanta. Ka bar min baby na, ina son shi, don Allah kaji? Ta faɗa tana marere cewa lura da ya dole dole sai ya haɗa da wayo da dabara gurin ta yasa ya ce shikenan, sharaɗin. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin muka dakata, wanda Bintu Batola Bintu Abale ta rubuta muku shi, Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyin labarin. Ni fa kullum da koyaushe sunana Abubakar Sadiq na Mojo One nake karanto muku shi. Daga kai ta yi tana wani irin maraice fuska a gigice. Ya kamo fuskar ta yace, shikenan, na bar miki abunki, amma in kin haihu ke zaki raini abunki, kuma dole za mu tsare iyali. Cikin ƙuruciya Maryam ta ce, na yadda, ni dai in dai zaka bar min baby na, rainon shi ba zai min wahala ba, na amince, shikenan. Shikenan, magana ta wuce aiko, ya faɗa yana lalubanta. Jikin shi ta kwanta sosai, shi kuma ya yi rigingine kan sofa ya ɗaura ta a samansa. A taƙaice a nan suka fara soyayyarsu kafin abu ya ɗauki zafi, ya ɗauke ta suka nufi bed ɗin shi. Maryam ta sakar masa jiki sosai kuma ta yi masa kalolin soyayya masu wuyar mantawa. Ya gamsu iya gamsuwa, ita ma ta ji daɗi da bata taɓa ji ba, domin yau dalilin sakin jikinta da ta yi ya sa bata ji zafi sosai ba kuma ta samu gamsuwa. Bacci suka yi rungume da junansu tamkar wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Kusan tare suka tashi daga bacci, ya miƙe ya shiga toilet ya fara wanka cikin nishaɗi, so yake dawo daga masallaci ya ƙara wani sai ɗin don jinsa yake zamzam. Maryam ba irin matan da za a gaji da su ba ne. Yana fitowa suka da ido, ta yi saurin rufe fuskarta da bedsheet ɗin tana jin kunya. Bedsheet ɗin ya ja da hannun shi, fuskar shi babu yabo babu fallasa, ya ce, ki tashi ki gasa jikinki, ki yi wanka, ki yi sallah kafin in dawo, domin zan ƙara wani. Buɗe fuskar ta yi kaɗan tana satar kallonsa ta ce, mm mm ni kam na gaji uncle gaskiya. Ni ban gaji ba princess, ki shirya, ina dawowa zan ɗora daga inda na tsaya. Kina son baby kuma ina son soyayya ne kuma, saboda haka sai mu yi canji. Sabuwa haka sharaɗi kike, duk lokacin da na buƙace ki ki amince kawai babyn ki zai fi samun lafiya, in ba haka ba kuma shikenan sai ki rasa babyn ki. Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin fita daga ƙofar. Saka to Maryam ta yi har ya fita. A fili ta ce, anya zan iya fitinar uncle kuwa? Jiya sau kusan uku fa yana releasing a kanta da ya sai ya sake damtse yana ta aiki sai ka ce wani ayo. Anya za ta iya kuwa? Jikinta a mace ta miƙe ta shiga toilet ta yi ruwan zafi kamar yadda ta saba, ko in ce kamar yadda duk wata mace kamata ta yi. Ta yi wanka ta fito ta yi sallah, bayan ta idar ta yi addu'o'inta yadda ya samu. Zama ta yi shiru, ga yunwa tana sassaƙarta, ga fargabar uncle ɗinta. 6:30 ta jiyo motsinsa yana ƙoƙarin buɗe ɗakin, gabanta ne ya faɗi, ido suka haɗa, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Yana sanye da wani ƙaramin wando wanda ya kama jikin shi iya gwiwa ne, jikin shi duk a juwai, babu riga a jikinsa, ƙirjinsa wani irin gashi ne a kwance, fawa ɗin shi duk a murɗe. Cikin zuciyarta ta ce, wannan in bai yi ƙarfi ba ma me zai yi? Haka yake zagewa a kanta, babu abin da ya dame shi, hankalin shi kwance. Ƙwalla ta fara tarawa idonta don ya ji tausayinta, alamar ya ƙyale ta. Kwanciya ta kan dadduma tana kudundune jikinta. Zama ya yi saman gado yana kunna wayarsa yana kallonta. Ƙafarsa ya ja ya ce, ƙafarta ya ja ya ce, ke bacci zaki koma? Kin manta abin da na ce miki ko? Miƙewa zaune ta yi tana yamutsa fuska ta ce, uncle, jiri ne fa yake damuna, ga kuma yunwa. Taɓe baki yana kallon ta ya ce, yanzu me kike so a yi miki? Abinci zan cin kwanta huta uncle, ta faɗa bakinta na rawa. Ni kuma fa? Ya faɗa yana kallon ta. Uncle, kai haƙuri don Allah, wallahi yanzu na gaji, gashi gurin yana min zogi. Shiru yayi tsawon minti 2 ya miƙe ya fita daga ɗakin. Murna take, ta yi tunanin ko ya haƙura ne tunda dai har ta kawo wannan dabara, sai gashi ya dawo hannun shi riƙe da wani ƙaton faranti cike da kayan tea da wasu manya-manyan biskit masu tsada. Ajiyewa ya gabanta ya ce, ki haɗa tea ki sha tukunna, ko me sai ya biyo baya. Tea ɗin ta haɗa ta fara sha kaɗan kaɗan tana satar kallonsa. Magana ce a bakinta tana kuma jin nauyin shi. Shi kuma hankalinsa yana akan wayarsa. Da ƙyar ta ce, uncle, mommy fa me zaka ce mata? Hararta ya ce, kwartanci ne ko me? Eh, daga nan ma.
Gida zan wuce da ke, babu wani gurin momin da zan mayar da ke. Ni ma ina buƙatar ki. Ya faɗa yana ɗanɗana waya, babu abin da ya dame shi yake daddana ta. Shiru ta yi kawai tana danne kuka da ke son ya kubce mata, dan ya za a iya mata haka, amma ina sai da hawayen ya zubo. Shashsheka ya ji, ya yi saurin ɗago kanshi, ya ce cikin fargaba, ya sako daga kan bed ɗin ya zauna kusa da ita. Kafaɗar ta ya kama ya ce, "Baby, sorry, stop crying." Cikin damuwa ya ɗan yi maganar. Kin yin shiru ta yi, jikin shi ya fara kyarma, san baya son kukanta, yanzu zai ci masa rai. Ya ce, "Princess, wannan kukan naki ba na son shi, ki faɗa min dalili, kin ji? Ki yi shiru please." Ya faɗa yana ƙasƙantar da kai kamar ba shi ba. Ita kanta Maryam ɗin ta yi mamakin shi. Cikin shagwaba ta ce, "Uncle, mu je gidan momi, ba na son komawa gidanka, wallahi tsoron kwana ni kaɗai nake." Shi ma marere cewa ya ce, "To kwana gidan ta kwana gidan sauƙi, my love, ni sai in dinga taya ki kwana ko?" Mm. Ita kuma Mubina fa? Ta faɗa cikin shagwaba, shaf ya ma manta da wata wai Mubina. Ya ce, "Babu ruwanki da wannan, ke dai kawai ki amince min please, kar ki ƙara kuka, kin ji?" Daga kai ta yi kawai kamar wata yarinya ƙarama, shagwabanta tana bala'in dilmiyar da shi. Ya ce, "Bari in je in haɗa miki tea ɗin da kaina ko?" Daga kai ta yi a karo na biyu kawai tana bin shi da kallo cikin mamaki, wato shi dai in zai yi sex kowane irin ladabi da kwantar da kai yana iya yi in dai har dai za ta bashi. Shi ne ita kaɗai yake wa wannan abun, shi kaɗai ya san irin gamsuwar da yake da ita don ya amince da ya ƙasƙantar da kansa akan ta bashi. Duk ya zubar da madara a ƙasa gurin haɗawa, ga wani uban sugar da ya zabga mata. Karɓa ta yi ta kurɓi kaɗan sugar cau a bakinta, ya mutsa fuska ta yi, zuciyarta ta sai kawai ta ajiye kwaf ɗin ƙasan kafet ta kwanta ƙasa. Cikin mamaki ya bi ta da kallo, ganin yadda gaba ɗaya ta bi ta langwaɓe a ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya tsani cikin jikinta, saboda ya san shi ne ya ja mata haka wannan kasala. Dole ne ma ya san yadda zai yi da shi. Kwanciya ya yi kusa da ita ya manna ta a bayan shi. Sai shinshina ta yake, ya ce, "Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa bana ƙaunar cikin jikinki, saboda zai shiga rayuwata. Ni ma ina buƙatar a kula da ni." Jin abin da ya ce ya sa ta juyo ta yi saurin juya ta fuskantar ta juyo fuskar sa ya fuskance ta. Ta buɗe bakinta kenan za ta yi magana, ya haɗe bakinta da nasa ya shiga sarrafa ta cikin ƙwarewa, babu yadda ta iya, haka ta haƙura saboda tana buƙatar ya bar mata cikinta. Nan kan ka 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 takata wasanni saka abun nan can. Sannan ya ɗauke ta suka koma kan bed, nan fa suka fara abin nan nasu da wancan sauransu. Sai kusan 12 saura na rana sannan Nasiru ya sarara ma Maryam. Tana kwance kalaka kan bed, cikinta sai kullewa yake, wani irin amai mai ƙarni yana yunƙuro mata, bakinta duk ya biya cika da miyau. Kafin ta yi yunƙurin miƙewa amai ya kece mata, nan ta yi ta kwara shi kan bed mai wahalar gaske. Lokacin Nasir yana toilet yana wanka, yana fitowa idanuwan shi ya sauka kanta. Dafe ƙirji ta yi tana ƙaƙari, ya mutsa fuska ya ce wai saurin ya saurin ɗauke kanshi tamkar wani ba a gabansa take ba. Yana jin tashin zuciya a yadda jin ƙarnin amai ya cika ɗakin baki ɗaya. Da tawul ɗin jikin shi ya fita daga ɗakin da sauri, ta ko sauraron ta ma bai ba. Tana yunƙurin amai kamar za ta amayar da 'ya'yan cikinta. Da ƙyar ta samu amai ya tsaya, ta miƙe a hankali, jikinta na nannaɗe da wani ƙaramin tawul iya cinya. Bedsheet ɗin ta cire daga kan bed ɗin ta nufi toilet da shi, tana mamakin rashin imani da tausayi irin na Nasir. Cikin abun wanki ta saka shi, ta haɗa ruwa ta yi wanka. Bayan ta gama sai ta wanke bedsheet ɗin da ke akwai gurin shanyawa a ciki ta shanya. Ta fito, kayanta ta cire du ta mayar ta zauna ƙasan kafet ta haɗa ruwan tea, babu suga sai Lipton, shi take sha'awa ta sha yanzu saboda yadda take jin cikinta kamar an mata yasa. Kurɓa take yi kaɗan kaɗan. Ya shigo ɗakin cikin sallama, daga shi sai tirikwata sai wata damammiyar vest, kana ganin shi kasan yana cikin farin ciki, sai annuri yake sauka a fuskar shi. Bakin ƙofar ɗakin ya tsaya yana ƙarewa ɗakin kallo. Ganin ta ɗauke bedsheet ɗin ta sanya wani yasa ya shigo ɗakin yana wata iriyar tafiya irin tasu. Sunkuyar da kai yayi kawai, ita ma ta sunkuyar da kai sai kallonsa take. Kwanciya yayi kan bed ɗin yana ƙara gyara earpiece ɗin da ke a kunnen shi. Babu abun da ya dame shi. Maryam bata taɓa sanin namiji mayaudari ba ne sai yau. Lalle wato buƙatarsa ta biya shikenan har ya ma manta da ita ko? Sai da ta gama shan tea ɗin sannan ta ɗago kai tana kallon shi a natse ta kira sunan shi. Kasancewar da earpiece a kunnen shi bai ji ba, sai da ta buga gadon da hannunta sannan ya ankara. Ya cire earpiece ɗin ya ce, "Ya aka yi?" Shan kunu ta yi ta ce, "Ka maida ni gida ni kan." "Wani gida?" Ya faɗa cikin sigar rashin mutunci.
Gidan Momi, ta faɗa muryar tana rawa. Momi ce take auren ki ko ni kuma ni? Ya faɗa fuskar shi babu alaman wasa. Kai ne kake aure na. Amma ai ba haka kuka yi da Momi ba. Ok, to babu ruwanki da yadda muka yi da Momi. Ni babu wani mayar da ke da zan yi. Kina nan. Ita Mubina ta zauna can. In an jima in na fita zan sa Gis ya kawo miki kayanki. Ya faɗa yana mai cire earpiece ɗin shi a kunne. Kuka ta saka sosai ta ce, ai ba haka muka yi ba, ni wallahi ba zan zauna da kai ba, gwara gidan Momi ko gidan Mubina, ni ba zan zauna kusa da kai ba, ina ciwo baka damu da ni ba, in ma mutuwa ma zan yi in mutu, babu abun da ya dame ka kai. Dariya yasa ya ce, kin ji ki da wata magana, ni fa ba za ki sanya ni a maganar cikinki ba, haka kawai ina hutawa ta, tunda dai ke kin ji kin gani za ki iya ki, amma kar ki saka ran da kina a maye a mayenki zan taimaka miki, babu ruwana yarinya. Ya faɗa yana karkaɗa ƙafa da alama ma music ɗin da yake ji yana ratsa shi ne yana kuma jin daɗi. Oho masa. Cikin kuka ta ce, waye ce ka yi min cikin? Ka san ba ka son haihuwa, kuma yanzu dan rashin imani da tsoron Allah ka ce a zubar. Ai na gane daɗin bakinka don kana neman buƙata ne, kuma ka biya buƙatarka, saura me? Miƙewa zaune yana kallon ta fuskar shi ɗauke da murmushi na rainin hankali ya ce, zo nan, zo nan kusa da ni in faɗa miki wata magana, kin ji my love? Ƙi ta yi, sai da ya ƙara magana sannan ta je ta tashi ta je ta zauna kusa da shi. Ɗora ta yi kan cinyarsa yana mata wani irin ɗan iskan kallo ya ce, kamar yadda kika faɗa min haka ne, ciki nawa ne amma bana buƙatar sa a yanzu sai nan gaba. Ke kuma da yake mace ce mai ƙwan haihuwa, sai guda kin ɗauki ciki, baki mori rayuwarki ba, baki mori ƙuruciyarki ba ko? Kika amince kawai yanzu abin da nake so da ke, ki amince kawai a zubar da shi. Ni kuma na yi miki alƙawarin nuna miki kulawa da soyayya, kuma ko nan gaba ke ce uwar ‘ya'yana. Kin ga yanzu tun kafin ma tafiya ta yi nisa kin fara shan wahala. Na lura kina da laulayi, to nan gaba kuma ya zaki? Kawai ki yadda a zubar tun da ni bai kwari ba ko? Sai mu ci gaba da more rayuwar mu, kin ji? Cikin raunin zuciya ta ce, uncle, ka yi haƙuri ka bar maganar nan dan Allah, ka ji? Wannan ɗan da zan haifa baka sani ba ko shi kaɗai ne ɗana a duniya, ni ma haka, kuma baka san irin baiwar da yake tafe da ita ba. Ni dai kawai ina son abuna gaskiya. Tun kuɗe ta yi ƙasa kamar za ta faɗi ƙasan cikin fushi ce, ke sai ki je tan ki tsaya banza ba gidajiya kawai wacce bata san ma me duniya take ciki ba. Dube ki dan Allah, ko 22 years baki iya ba, baki je ba, amma kike sha'awar haihuwa. Wallahi kin ji na faɗa miki, matuƙar baki yadda an zubar da cikin nan ba ko sai na yi miki wulakanci a nan gaba, sai ke maida ki gida kuma. Cikin kuka ta ce, wallahi ba zan baka goyon baya ba gurin saɓa mahaliccinmu, duk abin da za ka yi sai dai ka yi, wannan cikin kamar na haife shi na gama ne. Mari ya kai mata ta ƙwace da sauri ta matsa can gefe tana kuka gwanin ban tausayi kamar wata. A zafafe ya ce, oya, get out from my room. Da gudu ta fita tana kuka, shi kuma ya koma ya kwanta yana tunanin mafita, domin shi yanzu bai shirya haihuwa ba, amma yarinya na nan tana neman ta cusa mishi masifa. Miƙewa ya da sauri ya fito falo, tana tsaye jikinta ƙofa sai saurin matsawa gefe ta yi, yi mata wani kallon banza ya shige wani bathroom haɗaɗɗe. Ƙananuwan kaya ya sanya ya fito falo, hannun shi riƙe da waya, ya zauna yana kunnawa, ko kallon inda take ma bai yi ba. Kunna wayar yayi ya fara kiran Gis, ya ce ya zo yanzu ya same shi a guest house ɗinsa. Abbas ya kira suka yi magana sama sama, ya kashe wayar ya je kusa da shi. Tana tsaye tana kallon shi, duk abin da yake wayar shi ta yi ƙara alaman kira. Dr. Safiya ce, ya aka yi? Abin da ya faɗa kenan yana ya matsa fuska. Ta ce, Doctor, hospital ka zo yanzu, akwai aikin gaggawa. Menene? Wata mata ce za ta haihu, ɗanta ya fito ta ƙasa, yanzu haka sai suma take. Gaban shi ya faɗi, ya ɗan kalli inda take tsaye, ya yi saurin kau da kai ya ce, haihuwar fari ce? Eh, Dr. Safiya ta faɗa da sauri. Kashewar ya kalli Maryam da ke tsaye sakato ya ce, ɗauko mayafinki ki je mu je. Jikinta babu ƙwari ta shiga ɗakin ta je ta ɗauko mayafin ta fito. Gaba yayi ta biyo shi a baya suka shiga mota kusan tare. Waya yi wa Gis ya ce ya same shi a hospital ya wuce. Babu abin da ya ce da ɗan uwansa komai har suka je asibitin su da shi da ita. Dr. Safiya ce ta ƙaraso gurin da sauri sai ta ga Maryam ɗin ta fito daga mota. Kallon kallo aka fara yi tsakaninta da Maryam. Da sauri ta yi ƙasa da kanta saboda bata mance karan battansu ba. Hannunta Nasir ya kama suka nufi cikin asibitin. Rai a ɓace Maryam ta su a baya. Shi kuwa Nasir yana sane ya mata haka dan ya bata haushi. Tare suka shiga theater room su uku. Maryam ta ɗora tsorata da yadda ta ga halin da matar take ciki. Nan take sai jikinta ya soma ɓari. Tasbihi kawai take wa Allah cikin zuciyarta, tana gabanta sai faɗuwa yake. Haka suka fara aiki cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki. Nasir ya maida ɗan cikin mahaifiyarsa, ya zura hannunsa a natse ya daidaita kan ɗan daidai inda zai fito. Maryam na saman gadon matar, cikin ƙarfin hali take ɗan matsa mata ciki. Dr. Safiya kuwa tana tsaye kusa da Nasir, hannunta riƙe da wata tasa mai ɗauke da wasu allurai da zarurruka. Ta ce, "Dakta, matan nan fa ta galabaita fa, dole a yi mata ƙari, kaga ta kasa motsi, ko yunƙuri ma ta gagara." Kallon Maryam yayi yana ɗan harara ya ce, "Diro kanta a cinyarta. Ki danno saman cikinta a hankali." Jikinta na rawa ta yadda ya ce ɗin. Matar sai wani jan numfashi take na wahala, bakinta duk ya bushe. Hannun Maryam ta riƙe ta mau da ƙyar ta ce, "Ki taimaka min, zan mutu, wayyo Allah na." Sai numfashi take ɗaukewa. Maryam ta gigice sosai, bakinta na rawa ta ce, "Uncle, ga kaga fa ta suma." Da sauri Dr. Safiya ta ƙaraso gurin tana duba matar. Kallon Maryam ɗin yayi ya ce, "Ki ci gaba da abin da na saka ki." Ci gaba ta yi da matsa mata ciki tana ƙoƙarin mayar da ƙwallarta da ta taru a ƙwarmin idonta. Cikin ikon Allah matar ta ja wani numfashi wanda ya daidai da faɗowar jaririnta. Da sauri ya kauce daga gurin. Dr. Safiya ta ƙaraso gurin ta ɗauke jaririn. Sakkowa Maryam ta yi tana duba matar, sai nishi take alamar mahaifanta zai faɗo. Sannu kawai take mata, jikinta ya yi sanyi, ta tsorata, dama haka haihuwar take. Ko lokacin da suka a makaranta ba su taɓa training na unguwar zoma ba, shi yasa ma bata sanya ake ba. Kawai dai sun karanci abun ne. Fita yayi yana yamutsa fuska, zuciyarsa sai tafasa take. Fita yayi yana yamutsa fuska, zuciyarsa sai tashi take. In ba dole ba, sam ya ƙi jinin ƙazantar haihuwa. Maryam kuwa tana tsaye tana fara jin wani abu mai ɗumi yana bin cinyoyinta. Ai da sauri ta kalli ƙasan kafafuwanta sai ta ga ɗigon jini. Cikin tashin hankali ta nufi toilet da ke cikin ɗakin, gabanta na dokan uku uku. Tsugunawa ta yi a toilet ɗin gami da saɓule fan ɗin da ke a jikinta. Jini ne ya ci gaba da zuba, kuka ta sanya ta miƙe tsaye da sauri tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leader pad ta buɗe ta sanya ɗaya ta fito tana sharar ƙwalla. Dr. Safiya na tsaye kan matar tana gyara ta. Maryam ta fito da kallo ta bi ta da shi tana taɓe baki. Ita kam ta kanta take dan bata san ma tana yi ba. Tana fita ta gan shi a zaune wata kujera yana duba wasu takardu. Wata nurse ce tsaye a kansa, bakinta na rawa ta tsaya a kan shi ta ce, "Mu tafi gida." Dago kai yayi yana kallon ta ya matsa fuska ya ce, "In mun je gida me zaki dalla mata? Matsa min daga guri da Allah." Tana tsaye bata matsa ba, shi kuma har ya gama duba takardar ya miƙa wa nurse ɗin ya miƙe tsaye. Da sauri ta riƙe hannun shi, waiwayowa zai mata masifa sai ya ga hawaye shaɓe shaɓe a fuskarta. Abin da ya tsana kenan, kukanta. Jikinsa a sanye ya ce, "Wai menene kike kuka?" "Uncle, jini ne yake zubar min, Allah ya sa ba bari zan yi ba." Tsaki ya ja ce, "Sai me? In kin yi barin, dama haka nake so, kin ga zai fita cikin daɗin rai kenan, shikenan." Yana gama faɗar maganar shi yayi shigewarsa ofis ɗinsa. Ta yi tsayuwarta minti 10 a gurin ta kai. Gashi tana jin zubar jini a jikinta. Cikin tashin hankali ta fita daga asibiti. Ta tsaya tana neman abun hawa. Wata rana ake kwalawa wacce ta sa ta zube a gurin. Jiri yana ɗibar ta. Cikin hajijiya ta hango wani ɗan adaidaita ta tsayar da shi. Bakinta na rawa ta faɗa masa unguwar da zai kai ta. Ya ce, "Shigo. Da gani ma ba kya da lafiya ko?" Ita dai Maryam bata ce masa komai ba. Ta shiga ta zauna, wanda ya yi daidai da fitowar Nasir da mota yana neman ta. Ran saɓace bi bayan a daidaita da gudu. Maryam ta miro ɗin a daidaita ta hango motarsa ta ce, "Ka ƙara gudu, ina so in je gida da wuri." Ai kuwa ya falfalawa kan titi. Har cikin estate ɗin mai adaidaita sahun ya shiga da ita. Ai da sauri ta shiga gida ta ƙaramar ƙofa ba tare da ta tsaya sauraron me a daidaita ba, balle ma ta biya haƙƙinsa. Kallo ya bi ta da shi cikin mamaki, daga bisani ya kunna a daidaitansa ya juya zai fita. Wanda ya yi daidai da shigowar motar nasa, alama ya yi ma mai adaidaita ya tsaya. Fakin motar ya yi fito rai a ɓace, bai yi wata wata ba ya tsinka masa mari hagu da dama cikin fushi ya ce, "Wani shegen ne ya ba izinin ɗaukanta don uwarka? Eh?" Cikin jin zafin marin da ya yi masa ya ce, "Oga, ita ce fa ta ce na kawo ta, ba wani ba. Ai haƙuri oga." Cikin tsawa ya ce, Ba ce min ta yi da ka ganni Ka ƙara sauri ba? Saboda ka bar nan gurin, ɗan iska kawai. Haka ya fita da gudu, shi kuma a sukune ya shiga gidan ta ƙaramar ƙofa. Gateman sai gaida shi yake ya masa banza, tamkar ma bai san yana yi ba. Kafin Maryam ta ƙarasa falo, jikinta duk ya biya jike da jini. Jiri ne kawai yake ɗibar ta. Da ƙyar ta buɗe ƙofar ta shiga, sai ta zube bakin ƙofa tana riƙe ciki. Kyauta mai aiki ce ta fito daga kicin ɗin ta ganta. Hankali a tashi ta ajiye abin da yake a hannunta, ta zo ta rairaye ta. Tana ɗaga ta sai ta ga jini ya ɓata gurin. Salati ce tana sallallami wanda ya yi daidai da shigowar Nasir. Kyauta ta ce, "Ubangidana, tare kuke ne da ita? Me ya faru take zubar da jini haka? Allah ya sa ba ɓari za ta yi ba. Ina momi take?" Ya faɗa yayin da miyan bakinsa ya bushe ƙamas. Tana sama yanzu, ta wata ce za ta yi sallar wallaha. Jin abin da Kyautan ta ce ya sa ya fara ƙoƙarin ɗaukar Maryam ɗin ba tare da ya yi tunanin zai ɓata jikinsa ba. Zamewa ta ta koma zaune, bakinta sai motsi yake. Tana jin azaba. Cikin sigar yaudara ya ce, "My love, ki haƙuri, mu je in duba ki, kin ji ko?" Hannunsa ta cire a jikinta ta kwanta ƙasanta, ita kaɗai take jin abin da take ji na azaba. Ƙoƙarin ɗaukar ta yake a karo na biyu ta fara kuka game da cewa, "Baba Kyauta, Baba Kyauta, kar ki bari ya ɗauke ni daga nan, zai cuce ni, wayyo Allah." Shiru kawai ta yi, sai kuma ta yi sama da gudu domin kiran momi. Ita kuma momi dama ta ji hayaniya sama sama, da carbi a hannunta ta sauko, suka ci karo da Kyauta. Can ta hango Nasir, jikin shi duk jini, ga Maryam a kwance a ƙasa. Ai da sauri ta kalli Kyauta ta ce, "Lafiya? Wai me ke faruwa?" "Hajiya, babu lafiya." Da sauri ta sauko ba tare da ta saurari ƙarshen maganar Kyautar ba. Maryam na kwance kamar ruwa, sai malale kuwa take yi. Mominta ta yi salati ta kammala, ta rungume ta cikin tashin hankali ta ce, "Ɗauke ta mu ki kai min ita sama." Jikin shi na kyarma ya ɗauke ta suka nufi sama. Ai da sauri momi ta haɗa mata allura ta yi mata, ta tsaya a kanta, jikinta duk ya biya yi sanyi. A da take, Allah ya sa kar cikin nan ya zube. Ɓacin rai bai sa ta kalli inda yake tsaye ba, shi kuwa cikin zuciyarsa farin ciki ne tsantsa da alamu cikin ya zube, ganin yadda ta zub da jini da yawa. Wani wawan bacci ne ya ɗauke Maryam mai tattare da wahala. Momi ta nufi sif ɗinsa ta ciro wata doguwar riga cotton, ta zauna a gefen gado ta ɗaga ta ta fara sa mata. Maryam bata san ma tana yi ba. Bayan ta gama ta sanya mata kaya, ta ɗago ka ta watsa kallo ta ce, "Tsayuwar me kake min haka? Eh? Na ce tsayuwar me kake min haka?" Shiru yayi da kai a sunkuye. "Ka ɓace min daga ɗaki, bana son ganin ka." Ɗago kai yayi ganin ko tausayi bai bata ba, kuma ya gashi yana kallon ta. Hararsa ta yi gami da ɗauke kai, sai ya zube a gabanta gwiwowi biyu ya riƙe hannunta ya ce, "Momi, ba laifina ba ne ba, kar ki fushi da ni. Fushinki a gare ni ba zai min kyau ba momi, wallahi tallahi ba laifina ba ne, kuma ki tambaye ta, ni babu ruwana." Cikin fushi da ɓacin rai momi ta ce, "Jiya da ka fita da ita ina ka kai ta? Yanzu ashe dama kana nan da ƙudurinka sai ka zubar da cikin, baka fasa ba dama, shine ka je ka bata magani ko my son?" "Momi, wallahi babu wani magani ni da na bata, ki fahimce ni momi. Guest house ɗina kawai na je da ita, bayan na kai ta ta gaisa da iyayenta kamar yadda kika buƙata." "My son, ni ce nake na ce ka kai ta guest house ɗinka? Me ka je kai mata? Domin ni yanzu na daina yadda da ƙarya da ƙarairayanka." "Momi fa babu abin da na yi mata wallahi, ki bari ma ta tashi sai ki tambaye ta in kina kallon ƙarya nake yi." "Ok, ka ce babu abin da kai mata ko? Saboda ka raina min hankali. Ka ɗauki 'yar mutane ka je ka ishe ta da jarabar ka, ba dole ne ciki ya zube ba? Eh, ba dole ba." Sun koyar da kai yayi gwanin ban tausayi, har yanzu hannunta na cikinta. Fusgewa ta yi ta ce, "Tashi ka bani guri, wallahi cikin nan ya zube za ka fuskanci ɓacin raina, bari in gaya maka." Momi ta faɗa cikin tsawa. Ƙin tashi ya yi, gyara ma zama ya yi a gurin. Miƙewa ta yi ta bar masa gurin, kallo ya bi ta da shi cikin mamaki, momi bata taɓa fushi da shi haka ba. Bacci in awa 3 Maryam ta yi ta tashi tana jin kamar an yi mata yasa a cikin cikinta. Lokacin da momin ta sauka ƙasa sai shi kaɗai, da sauri ya miƙe daga inda yake, ya je ya zauna gefen bed ɗin ya riƙe hannunta. Wani irin tausayinta yake ji, ya rasa wace irin gaddama da taurin kai ne da yarinyar nan ta. Da ta yadda an zubar da cikin da tuni ma haka bata faru ba. "Sannu my love," ya faɗa yana murza hannunta. Rufe idonta tai tana jin wata iriyar tsanarsa a zuciyarta. Yanzu ji take bata da babban maƙiyi sama da shi. Momi ce ta shigo ta gan shi a bakin gadon, cikin tsawa ta ce, "Me kake a nan?
Ɗan ana ce? Wato za ka ƙarasa ta ko? Momi, wace irin magana ce wannan? Ya faɗa da damuwa a fuskar shi. Tashi ni ka bani guri. Ta faɗa yayin da take ƙarasowa gurin. Miƙewa ya yi jikinsa a sanye ya sauka ƙasa, kwanciya ya yi cikin kujera yana saƙe-saƙe na neman mafita, domin har yanzu yana nan akan ƙudurinsa in cikin nan ba zai zube ba sai ya ƙara ɗaukar mataki. Momi ta zauna tana mai riƙe hannuwan Maryam ɗin cikin tausayi ta ce, "Daughter, sannu kin ji ko? Ya jikin naki? Yanzu me yake miki ciwo eh?" Momi, bana jin ciwon komai yanzu sai rashin ƙwarin jiki. Momi, baby na ya lalace ko? Ta faɗa hawaye yana gangaro mata. Momi ma hawayen take sharewa ta ce, "Insha Allah bai fita ba. Ai na duba na ga jinin ya daina zuba ko?" Daga kai ta yi gwanin tausayi Momi ta ce, "Tun misalin ƙarfe nawa ne kika fara bleeding?" Momi, wajen ƙarfe 8 ne ya fara zuba kaɗan kaɗan. Shiru Momi ta yi ta ce, "Da alama ma bebin yana nan, na ga alama har yanzu a tattare da ke." Rufe fuska Maryam ta yi cikin jin kunya. Murmushi mai ciwo Momi ta yi tana yi wa yaron ta addu'ar neman shiriya ta ce, "Me kike so ki ci yanzu?" Momi, ruwan tea zan sha babu madara. A sa min Milo kawai in ya so. Ok, sai me kuma? Shiru Maryam ɗin ta yi, daga bisani ta ce, "Kyauta ta yi min komai. Ta yi min ƙosai da sha da shikenan ma, ko shi ɗin ma sha'awarsa nake ji." Yanzu zan sanya ta yi miki insha Allah, kin ji ko? Kwantar da hankalinki. Ƙasa ta sako suka haɗa ido da shi yana zaune duk ya biya firgice. Kallo ya bi ta da shi, ta yi saurin ɗauke kanta, ta nufi kicin inda take jiyo Kyauta na aikace aikace. Momi tana ta fama mata, ta hau gyaran wake ta ce, "Yanzu kuwa zan yi mata. Allah sarki yarinyar arziki, ai ta sha wahala ɗazu." Fita daga cikin ɗakin Momi ta yi ta koma sama gurin Maryam suka ci gaba da hirarsu. Momi ta ce, "Zan tambaye ki, kin ji? Ki faɗa min gaskiya." Daga kai ta yi, Momi ta ce, "Me ya baki kika sha wannan ya sanya ki har kika yi bleeding?" Shiru Maryam ta yi, daga bisani ta ce, "Momi, babu fa abin da ya bani." Wato ba za ki faɗa min gaskiya ba ko? Allah Momi, bai bani komai ba. Ok Tom, wani irin aiki kika yi har ya janyo miki haka? Babu. Mun je hospital dai wata mata za ta haihu, tare da shi muka karɓi haihuwar. Shine fa hankali na tashi. Momi, matar ta bani tausayi wallahi. Ta ƙara shi magana tana kuka. Masu saurare, a littafin nan za mu dakata a nan gurin, ba don komai ba face lokaci bai ƙare ba kuma zan dakata. Saboda haka ku yi haƙuri da kasancewar labarin ya zo ƙarshe, saura mana guda biyu insha Allah. Za mu kammala shi. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ku yi haƙuri. Kamar yadda na faɗa muku maganan wancan bayan Allah da suke neman taimako, waɗanda na ce muku kai musu wurin su fa ba san da maganan ba, su karan kansu ma ban kira su na gaya musu ba. Saboda haka ko za ku yi musu bayani, sai ni ma kuma zan musu bayani, dan dai kar ki je ki ba su ba tare da a sun san na menene ba su tambaya. Saboda haka kamar yadda na faɗa muku, ku bani kwana 3 ku je zan nuna muku ita bayan wanda suka bi ni can suka je suka gani, zan kuma nuna muku bidiyon ta kamar yadda na faɗa muku. Saboda haka da kuma abin da aka tara nan da kwana 4 insha Allah. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni. Antina na ki haƙuri, wallahi tallahi ni dai kawai dai kawai dai kawai dai Allah kuwa to a yi haƙuri dai.